الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala radiyallahu anhu: al-mubtilatu yubtilu al-wirda bita'ammudi ziyadati aw an-nuqsani aw at-tankis wa bil akli wash-shurbi ma lam yuqil jiddan, wa biqasdi rafdihi athna'a, wa bil lahni wal isra'i al-mukhil صوت, وبالنوم الثقيل. وقالوا يبطل كذلك بالالتفات الكثير إلا لنحو خوف. Muna cikin al-mubtilat, abubuwan da suke bata wurdai. Radiyallahu anhu ya ce: yubtilu al-wirda bi ta'ammudi ziyadati aw an-nuqsani aw at-tankisi wa bil akli wash-shurbi. Daga cikin abubuwa da suke bata wuridi, yin wato ta'ammudi da gangan, mutum yayi ta'ammudin ziyada ko nuqsan, ko kuma ya ci ko ya sha cikin lokacin wuridinsa, ma lam yuqil, muddin hakan wato bai kasance wato kaɗan ba. Wa bi qasdi rafdihi, wato matuƙar kaɗan. Wa bi qasdi rafdihi athna'a, da kuma niyyan barin ɗariƙan a lokacin da yake cikin wannan wuridin, wannan ma tana ɓata wuridin. Sai kuma allahan da al-isra al-mukhil, wato lahani, ka lahanta harufanta, ko kuma sauri wanda yake ɓata ma'ana. Akwai sauri da zaka ga harufa sun kaucewa daidainsu. Wa bil qahqahati, yin dariya da murya, bi sautin, wa bin nawmi saqil, da kuma barci mai nauyi. Wa qalu yubtilu kadhalika bil iltifat al kathir, da waiwaye waigaye ɗin nan shi ma yana ɓatawa idan ya kasance da yawa. Illa li nahwi khawfin, sai idan ya kasance domin tsoro ne, wato waiwaye domin neman tsaro. Wa fi dhalika nazarun li anna al-hudu'a shartu kamalin fatubsir. Wace ya ce akan haka, akan faɗin su cewa waigaye waigaye da yawa dan tsoro baya batawa, ya ce akwai abun duba a ciki. Saboda me sa? Saboda nutsuwa sharadi ne daga cikin sharuɗa ta kamal. Wa mimma yubtilu bihi alwird, da kuma a jikin abubuwan da suke wato ɓata wuridi, fi'lu ma tubtilu bihi tariqa, aikin abun da yake wato cirewa daga tariqa, ka ziyara, na irin neman madadi, da kuma niyyatu tabarruki, wal jam'u, da niyya na tabarruk, da kuma aljam'u baina tariqatin ukhra, wannan duk mun yi su a baya, da kuma ridda, a'azana Allahu biha. Ridda kazalika yana daga cikin abubuwa da suke bata wuridi. Sai ya ce radiyallahu anhu: al-makruhatu, wato abubuwa da aka karhanta su. Aljahru bil wirdi wal wazifati wal hailalati lil munfaridi, bayyanar da wuridinka da wazifanka da hailalanka ga wanda yake munfaridi, yayi infirawa da wanda yake yin ta shi kadai, wato munfarid. Wal iltifatul qalil, da kuma waigaye ko kuma juyewa wanda yake kaɗan, shi ma makruhi ne. Wat tabassumul kathir, da kuma yawan murmushi. Wat tafkiru fi umuri dunya, da kuma tunani cikin lamuran duniya. Tabassumul kathir, kaga an rasa wato tuma'nina da kuma huɗu da ake buƙata, shi yake kawo wannan tabassum da yawa din, har ka kauce ka shiga cikin abin da bai ciki. Sai ya ce wat tafkirul kathir fi umur fil wat tafkiru fi umuri dunya, da kuma tunani cikin lamuran duniya. Wa qira'atul arwadi al-awradi ma'a nawmin khafif, da kuma karanta wurdai da ɗan bacci kaɗan. Fa in qara'a wa shakka bana 'ala al-yaqini, in ya karanta kuma yayi ɗan kokonto, to zai gina ne bisa kan yaqini. Qala as-sayyid Abdullah ibn al-Hajj Ibrahim al-Alawi fi Rushd al-Ghafil. As-sayyid Abdullah bin al-Hajj Ibrahim al-Alawi a cikin littafin sa Rushd al-Ghafil ya ce: wala yajuzu indahum at-takallumu wala talahi la wala tabassum.
Wala talaffutu wala tawassumu fi hadirin wala suraqin yufhamu, wala tanahnuhu wala taharruku bi kathratin in kana tarkan yamliku. Anan a cikin wannan baitukan ya ce la wala yajuzu indahum takallumu, wato ba ja'izi ba ne magana cikin lokacin da kake wuridanka, wazifanka, ailalanka, wala talahi, ko kuma ka kasance mai wasanni, wala la wala tabassumu, ko kuma wato yin tabassumi. Haka dalika juye-juye ya shiga ciki, haka dalika ihu da kuma daga murya, wannan duka an hana shi, ba ja'izi ba ne, yana daga cikin makruhat. Yace wala tanahnuhu wala taharruku, wato yawan rangaji da kuma wato yawan motsi. Sai ya ce bi kathratin in kana tarkan yamliku, wato yawan yin rangaji da kuma taharruki, wato motsi, in kana tarkan yamliku, idan yana da ikon barin haka din, in dai har mutum zai yana da ikon barin haka, to haka makruhi ne, gwara ya bari. Yace almustahabbatu, daga cikin mustahabbai kuma aljulusu kas-salati kama taqaddama inda sabi'atil jawharati, zamanka a wajen jauhara na bakwai yana daga cikin mustahabbai. Wa nashri thawbin tahirin inda qira'atil jawhara, da kuma wato shimfida kyalle tahiri a lokacin karanta jauhara. Wa yunsharu fi akhiri ruknil hailalati, kuma ana nashara shi ne a rukunin ƙarshe na hailala. Wa raf'il akuffi fil marrati al-akhirati minha, da kuma daga hannaye a jauhara ta ƙarshe. Wa raf'ul akuffi bid-du'a'i, da kuma daga hannaye domin addu'a. Wal israri bihi wa mashul wajhi bihi ma fi akhiriha, da kuma mashul wajhi, wato bayan an gama wannan jauhara, an gama wannan addu'an. Wa yajuzu mashu sadri, kuma ja'izi ne mutum ya kai wato ya shafa kirjinsa in yana so, bihi ma kadhalika bila karaha, babu karaha akan haka. Hakadha wa hakadha fil wirdi wal hailalati, hakadha kuma a cikin wurdi da kuma hailala, wato batun raf'u al akuf ɗin nan. Wa musafahat man ala al yamini wal yasari, da kuma musafahan wanda yake wato damanka da hagunka. Wattikhadh as-sibha li dabt al-adad, da kuma ɗauka carbi ko kuma riƙe carbi domin dabata adadi, domin adadi kada ya kauce maka. Wa mata faragha wad'uha fi jaybi, wa mata faragha wada'aha fi jaybihi, lokacin da ya gama wannan zikirinsa, wuridinsa yake ko wazifa juma'a, ana so ne ya saka wannan carbin nan, tasbaha ɗin nan, cikin jufunsa. Wa yukrahu wad'uha fil unuqi, kuma ana karhanta aje ta akan wuya, li'annahu min fi'li al-mutazahirin bi a'malihim, domin haka yana daga ayyukan wanda suke nuna, suke bayyana ayyukansu ne, wato an ki maka haka domin tsoron ka fada cikin masu bayyana ayyukansu, masu aikata riya. Wa ruwiya an shaykh radiyallahu anhu annahu yaqiduha fi taktihi sitran laha. An kuma rawaito cewa Shehu na Tijjani radiyallahu anhu yana ɓoye wannan carbin nan, wato carbi lokacin amfani da ita yana aiki da ita, lokacin fitansa kuma ba wai yana bayyana ta ba ne saboda tsoron mutane kada su yi haka domin su bayyana cewa su masu zikiri suke ko zakirai suke. Faslun, fasali. Min al-akhta'i al-asasiyya fi ahli at-tariqi i'tiqadu ba'dihim anna hunaka ashya' tuhramu li ahli at-tariqi wa tuhallu li ghayrihim. Sai a cikin wannan fasali da aka buɗe yana magana akan wato wasu kurakurai da mutane suke kai, wanda suna ga akwai abun da aka haramtawa su wanda suke cikin ɗariƙa wa tuhallu li ghairihim, wanda hakan kuma ba zai yi ba, domin duka musulmai abu ɗaya aka halasta musu, abu ɗaya aka haramta musu, an daidaita cikin halasci da haramci ɗin. Wa anna hunaka ashiya'a tuhallu lahum wa tuharramu ala ghairihim, akwai kuma abun da suna ganin cewa an halasta musu, wasu kuma wato haramun yake a gurinsu. Bi ma'ana wasu ne suke da wannan gurgun fahimta, saboda haka a nan ana musu gargaɗi ne ala ghairihim, ya ce minal muslimina, daga cikin musulmi. Wa hadha mimma la yahillu i'tiqaduhu, ya ce kwata kwata wannan baya halasta mutum yayi irin wannan i'tiqadi, wato babu kofan yin haka, kuma ba halalun ba ne, kuma Baya daga cikin wato ɗarika, kuma ɗarika ta barranta daga haka. Wala yajuzu li ahadin al'amalu bihi, kuma bai kasance ja'izi wani yayi aiki da irin wannan gurgun fahimtan ba. Bal ma nassat shari'a ala hukmihi amman fa huwa ammun yusri hukmuhu ala kulli muslimin wa muslima. Yace duk abun da ɗarika ta nassanta, nassi da ya zo na shari'a, duk abun da nassin shari'a ya zo da shi kuma ya hukunta akan dukkanin ilahirin musulmai, to lalle hukuncin nan yana kan kowane dan ɗarika, yana kan kowane musulmi. Yace sawa'un kana al-hukmu ijaban aw nadban aw tahriman aw karahatan aw ibahatan. Sawa'un wannan hukuncin ya kasance wato wujuban yake, wajibi ne, ko kuma nadban, ko mandubi ne, ko kuma tahriman, ko kuma haramci ne, ko kuma karahatan, makruhi yake, ko kuma mubahan yake. Yace wala yajuzu limudda'i suluki tariqil akhirati rafdul haqq. Yace kuma kwata-kwata baya halasta ga wanda yake kan hanyar ɗarika ta lahira, hanyar ɗarika ta kan gaskiya, ya bar wato wannan gaskiya. Wa adamu qabulihi illa mimman yuwalihi, kuma kada wato dan kuma shi dan ɗarika ba kalan wanda zai ce shi ba zai karɓi gaskiya ba ko da ta zo daga wajen wanda ba malaminsa ba ne. Wato gaskiya shi nasa ne. Saboda me yasa? Saboda shi asali an gina ta ne bisa kan sunna, bisa bin Alqur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka karkaci karo da gaskiya, a ce maka ayan Allah ne, a ce maka hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ka ce ban ji ta daga nawa ba. To wannan kuskure ne babba. Yace fa inna hadhihi musibatun ammat biha albalwa. Yace wannan bala'o'i ne da suka watsu, wato irin watsuwa na ruwan dare a cikin wasu wanda suka kauce suka bar hanya, wato akilla ne wanda suka kauce suka bar hanya suka tafi akan irin wannan wato manufa. Ana gargaɗe ka, ka kaucewa irin wannan ɗabi'un. In ka haɗu da irin wannan, to ba mutane naka na zama ba ne, ka gargaɗe su, ka kira su zuwa Allah. In sun bari, to falillahi alhamdu, in ba su bari ba, to su ba mutanen zaman ka ba ne. Hatta addat alhalu bi ba'dihim ila radd alahadithi wan nusus li irda'i man yuwalunahum mimman yajhaluna as-sunnati wa yuhadunaha. Har wasunsu ta kai ga su kore wasu hadisai ko kuma wasu nassosi domin wato su yardan ma jagororinsu da ba su san wannan sunna ta ma'aiki ba, kuma rashin sanin su ya sa su suna masu adawa da abun da duk yake gaskiya ya zo daga hakan. Wa yaz'amuna anna al-murida la ikhtiyara lahu illa fima yaktaruhu lahu shaykhuhu. Kuma suna da'awar cewa muridi bayi da wani ikhtiyari sai abun da shehinsa ya masa ikhtiyarinsa. Yace wa hadha haqqun walakin urida bihi batil. Yace wannan haqqun ne, amma an zo da shi ne ana nufan batili ne da shi, ana nufan ba gaskiya ba ne. Fa inna shaykh al-murid At-Tijani huwa Shaykh At-Tijani. Yace saboda shehin muridi a wannan dariƙa ta Tijaniya shine Shehu Tijani, kama nassa alaihi Shaykhul Islam fi ghairi ma munasaba, kamar yadda Shaykhul Islam ya kawo haka, ya ambaci haka a wurare da dama, a wurare da dama. Wabil akhassi fi awwali Sirrul Akbar. Yace kuma musamman a cikin mafarin littafin Asirrul Akbar. Wa min al ma'lumi daruratan anna ash-shaykh at-Tijani min ashaddi ahli zamanihi tamassukan bis sunnati. Yana daga abin da ya kamata kowa ya sani shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu min ashaddi ahli zamanihi tamassukan bis sunna, ya kasance daga cikin ashad mutanen zamaninsa wajen riko da sunna, irin riko mai ƙarfi, wattiba'an li adabin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma bin ladubba na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Akramakallah, kan jitu min jabi kun ahsan, afwan. بسبب تمسكه بالسنة المحمدية. ولقد جرى بينه وبين فقهاء زمانه ما لا يخفى من نظر في سيرته رضي الله عنه بسبب تمسكه بالسنة المحمدية.
Kuma ya kasance tsakaninsa da fuqaha na zamaninsa abu ne wanda yake zahiri, bayyananne ƙarara, irin wato munazara da ya shiga tsakaninsu a cikin tarihinsa radiyallahu anhu, domin wato rikonsa ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama irin riko mai ƙarfi. ولقد تحمل في سبيل ذلك بكل همة واستبسال أبشع أنواع الأذى وأشدها. Sannan kuma ya fuskanci wato matuƙar wato aza da kuma wato nau'uka dai na izaya akan wato kamunsa da kuma jajircewansa da juriyansa wajen gaya wa mutane cewa haka sunnan take, haka kuma ya kamata a kasance. Sai ya ce wa kana radiyallahu anhu mithal as-sufiyyul mujtahid. Ya ce kuma radiyallahu anhu, wato Sheikhuna Tijani radiyallahu anhu ya kasance misali ne na sufi mai ƙoƙarin gaske, mai ƙwazo. Kuma haka ake so kowaye mabiyinsa ya kasance mai ƙwazo, mai ƙoƙari, domin ɗan ɗarika ko kuma mumini bai kasance wato mai amani ba, ya kasance mai raja'i ne. Raja'i ko sai ka haɗa ta da aiki tukuna za ta kasance raja'i. Amma ka tsaya kana tunanin kai ka kasance kaza ko ka iso kaza ba tare da bin hanyar wato samun kaza ɗin ba, lalle ba haka ake so ba, ba haka yake tarbiyyar manzo sallallahu alaihi wa sallama ba. Ya ce wa sunniyul mutashaddidu wa man yadda'i ittiba'a hadha al-imam ثم يترخص في رد الأحاديث وأدلة الشريعة لأنها تخالف هواه فقد ظلم نفسه. Ya ce ya kasance wato mai tsananin riko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce duk wanda ya kasance mai yana da'awan bin wannan limamin, wato al-Imam Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, sannan kuma ya kasance mai tahawuni wajen rashin bin hadisai, rashin bin sunnan ma'aiki, wajen mayar da duk abin da bai zo daidai da son zuciyan shi ba da kuma adilloli na shari'a, domin wato bai zo daidai da sunnan, wato da bai zo daidai da son zuciyan shi ba, ya ce faqad zalama nafsa, lalle ya zalunci kansa. Wal muqaddamuna, tunda an ce lalle ya zalunci kansa, wato ɗarika ta barranta daga wannan aikinsa ɗin nan. Wal muqaddamuna ashaddu ittiba'an fi hadha min al muridina. Kuma muqaddamai a cikin wannan, a cikin bin wato sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, a cikin bin abun da shari'a ta zo da shi, ana so su kasance wato su ne a jerin farko, wato su fi ma muridai bin wannan ɗin, saboda su muridai suna koyi da su ne. To kaga wanda yake bayarwa, wanda yake kira zuwa haka, lalle lalle jajircewan shi da rikonsa zai kasance a sama. إذ لا يشذ مريد عن الأصول إلا بشذوذ مقدمه. Da saboda shi muridi bai kaucewa sai idan ya samu muƙaddamin shi ya kauce. Saboda haka dole ne shi ya kasance mai kamu da sunnan ma'aiki, mai aiwatawa, ba irin mai faɗa kuma ya kauce wa abin da ya faɗa na gaskiya ba, saboda kada ya sannanta abun da yake wato zai cuce sa kuma zai cuci waɗanda za su bi sa a baya. Fa alaina jami'an bil ittiba'i wa tarkil ibtida. Ya ce saboda haka dole ne dukanmu mu kasance masu bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da barin abun da suke an bidi'o'i ne. Wa ilaika risalatun katabaha Shaykhul Islam Maulana Shaykh Alhaj Ibrahim ibn Alhaj Abdullahi Inyas Al-Kawlakhi radiyallahu anhu إجابة لبعض أسئلة المنتقدين. Ya ce ga wannan risala na Maulana Sheikh Ibrahim Inyas Al-Kaulakhi wanda ya rubuta ta, kuma yana mai ba da ansa ga ansoshi ko kuma tambayoyi na wasu wanda suke masu intiqadi ga wannan tariqan. Hiya sawfa takshifu haqiqata hadhihi at-tariqa, lalle wannan za ta bayyana maka haƙiƙanin wannan tariqa, wa mada silatuha bil kitabi was sunna, da kuma silarta da littafin Allah Alqur'ani mai girma da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce ala afdalil wassalatu wassalamu ala afdalil, alhamdulillah. Wa hiya kama fi kitabi Mutrib as-Sami'ina wan Nazirina. Wannan kuwa yana cikin littafi nasa na Mutribus Sami'in da kuma Mutribus Sami'ina wan Nazirin.
Yace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala afdalil mursalina, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen wato manzanni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa, wa alihi wa sahabatihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin, da kuma tabi'ai da wanda suka bi su akan wannan kyautatawa ila yawmiddin. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kace musu ya Muhammadu, wannan ita ce tafarki na, ina kira zuwa Allah ala basiratin, bisa kan basira, ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka biyo ni bisa kan haka, wa subhanallahi, kuma sarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikina, ni ba kasance mai hada Allah da wani wajen bauta ba. Yace wa ba'du, fa inna tariqata Sheikh Ahmad bin Muhammad at-Tijani radiyallahu anhu التي لقننا إياها أصحابه الميامين ونشروها في العالمين وأيد الله بها الإسلام في أقطار عدة هي الأذكار الثلاثة. Yace bayan haka tariqan Shehu Ahmad Tijani, Shehu Ahmad bin Muhammad Tijani, Allah ya kara masa yarda, wanda aka lakkana mata, wanda a sahabbansa ko kuma mabiyansa malamai muƙaddamansa suka lakkana mana ita masu albarka, wa nasharuha fil alamin, suka yada ta a dauron ƙasa, wa ayyadallahu biha al-islam fi aqtarin idda, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyada wannan musuluncin da ita a cikin mabambantan garuruka. Iyal adhkaru salasa, ita dai wato wannan wurdai guda uku ne kawai: al-istighfar, والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بأي صيغة، ولا إله إلا الله. Istighfarinka da kuma salatinka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kowace siga, da kuma la ilaha illallah. Wannan ne kawai wato wuridan da wannan ɗarikan ta kunsa. وقد أشبعنا الكلام فيها وفي التصوف بوجه عام في غير ما كتاب. Lalle kuma mun kosar da magana akan wannan batun da kuma wato batun tasawufi bi shakil am, bi wajhin am, fi ghairi ma kitab, a cikin littattafai daban-daban. Wa man sha'a an yuraji'a tadyil kitabina Kashif al-Ilbas an faidati al-khatm Tijani Abi al-Abbas. Yace wanda ya so kuma ya duba ƙarin da muka yi a cikin littafinmu Kashiful Ilbas an faidati al-khatmi الشيخ التجاني أبي العباس، ففيه مباحث علمية في الموضوع. A cikinsa akwai bincike daban-daban wanda suka shafi ilimi, suka shafi wannan maudu'i da ake magana. Yace wahiya min fadlillahi alaina wa ala nas. Yace wannan yana daga cikin falalan Allah ne akanmu da sauran al'umma. Wa qad عرف هذه الطريقة أحد أكابر رجالها، وهو شيخ الإسلام بالقطر التونسي سيدي إبراهيم بن عبد القادر الرياحي المتوفى سنة 1366 للهجرة، تعريفا موجزا فيه الغنية والكفاية. وأنا أنقل جواهر حروفه من خط يده مباشرة من صورة شمسية لإجازة كتبها الشيخ الرياحي عام 1344 للهجرة للشيخ أبي العباس أحمد ابن الشيخ سيدي الطاهر الطليفي، أفادني بها علامة تونس ومفتيها فضيلة الشيخ محمد الفاضل ابن عاشور، أطال الله بقاءه، آمين. Yace ɗaya daga cikin wato manya-manyan jigajigan wannan wato ɗariƙa ɗin ya bayyana, ya ba da bayani cikakke akan wato wannan ɗariƙan, wanda shine Sheikhul Islam a Tunis, Sayyidi Ibrahim bin Abdulkadir Ar-Riyahi, wanda ya rasu shekara ta 1366 na hijira. Tarifan ya bayyana, ya bata tarifi takaitacce wanda zai ishe ka kuma zai gamsar da kai. Ya ce wa ana anqulu jawahira hurufihi, ina mai nakalto maka jauharin harufan wannan abun da ya rubuta, wato Sheikh Sayyid Ibrahim bin Abdulkadir Riyahi kenan, da khattinsa ta kofi da aka ƙofa, wanda ya kasance ijaza ne ya rubuta ta ga Sheikh Riyahi a shekara ta 1344 na hijira.
Ma waye aka rubuta? Ma Sheikh Abil Abbas Ahmad bin Sheikh Sayyid Tahir At-Tulaifi, wanda afadani biha, wanda ya bashi ita kuma shine mufti na Tunis a wancan lokacin, Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Fadil bin Ashur atala Allahu baqa'ah. Wannan sunaye da aka ambata su ne jigajigan malamai a wayancan garurukan a wancan lokacin. Qala Sheikh Ar-Riyahi radiyallahu anhu. Sheikh Ar-Riyahi Allah ya kara masa yarda yana cewa alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah. Hadhihi tariqatu shaykhina Abi al-Abbas At-Tijani radiyallahu anhu. Wannan ita ce tariqar shehinmu Abi al-Abbas At-Tijani, Allah ya kara masa yarda. Yaqulu, yana faɗa bayan isti'aza da basmala, astaghfirullah mi'ata marra, wato istighfari 100, summa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam bi ayi sighatin, lakin bi salati al-fatih lima ughliqa a'zam. Sai bayansa salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallama shi ma sau 100 da kowace siga, lakin annabba haka a nan da salatul fati a'zam, wato yafi, lima fiha min as-sawab al-azim, domin wato ladan da ta kunsa. Wahiya اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم 100 مرة sau 100. ثم لا إله إلا الله، sai kuma hailala la ilaha illallah 100 marra, ita ma sau 100. هذا تقوله بعد صلاة الصبح, wannan kana faɗansa ne bayan sallan asuba, wato wuridin safe kenan. Wa taqulu mithlu dhalika ba'da salati al-asr, kana faɗin haka kuma bayan sallar la'asar, wato wuridin marece. Wa dhalika qawluhu ta'ala bil ghuduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Wannan kuma an same shi ne saboda faɗin Ubangiji ta'ala, wato safiya da marace, kada kuma ka kasance cikin wato masu rafkanuwa, masu gafala. Sai ya ce wa yali ma dhakara wazifatan taquluha fil 24 sa'a. Ya ce bayan haka kuma sai wazifa da za ka yi ta sau ɗaya a cikin awowi, sa'o'i 24. Ai sa'atan tayassarat, duk lokacin da Allah ya yassara maka sai ka zaba ka yi wannan wazifa a cikin wannan sa'o'i 24. Wa hiya astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shi ma 30 30 marra. Ya ce was salatul mazkur 50 marra, da kuma wannan salati da aka ambata a nan, salatul fatih 50 marra, sai kuma la ilaha illallah 100 marra, sai kuma jawharatul kamal 12 marra, wa hiya Allahumma salli wa sallim ala aini ar-rahmati ar-rabbaniyya wal yaqutati al-mutahaqqiqati al-ha'ita bi markaz al-fuhum wal ma'ani wa nur al-akwan al-mutakawwinati al-adami sahib al-haqq ar-rabbani al-barq al-asta bi muzun al-arbah al-mali'ati li kulli muta'arrid min al-buhur wal awani wa nur al-akwan al-mutakawwinati ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. تلك هي الطريقة التجانية، ومن شروطها المحافظة على الفرائض والعض عليها بالنواجذ، وآكدها الصلوات الخمس بالطهارة المائية وبإتمام أركانها، وهو المقصود بالإقامة التي أمر الله بها. Ya ce wannan tilka abun da aka ambato maka a nan kenan, wuridinka na safe da marace, wanda ya hada da istighfari 100, salatin annabi 100 da hailala 100. Sannan kuma wazifanka wanda shi ma a cikinsa babu illa wato istighfarin nan, sai salatin annabi, sai kuma hailala, ko ba haka ba? Sai kuma ka zo ka sake rufewa da salatin annabi, wato jauharatul kamal. Ya ce hazihi, na'am, tilka hiya tariqatu tijaniya, wannan ita ce tariqar tijaniya. Wa min shurutiha, daga cikin sharuɗanta, al-muhafaza, riko mai ƙarfi, ala al-fara'idi, akan wato riko mai ƙarfi da salloli, wato farillu, domin shine farkon abun da za a bincike ka da shi ran gobe kiyama. Idan an same ka kayi daidai, ka kasance lafiya a sallolinka, to ka tsira. In aka same ka akwai matsala, to ai ba sai an karasa ba, komi ma za a samu matsala a ciki. To Allah ya kiyashe mu. Kamar wato system na jikin mutum ne, kaga in zuciya ta samu matsala, duka gababun jikin lalle akwai matsala. In kuma zuciyar nan akwai lafiya, to akwai wato tsammanin cewa an samu lafiya. To ita sallah Tana nan, in an same ta lafiya, komai ma zai kasance lafiya. Dan me yasa? Don ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar. In ka sami sallah, lalle zaka samu tsira daga komai. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Allah kuma ya ba mu ikon aiwata ta. So da yawa muna faɗa, ka samu sallan asuba'i kana mamaki, ba shi ba ne abun mamaki. Abun mamaki shine a ce baka tashi kai sallan ba. Abun mamaki shine a ce baka samu jam'in ba. Abun mamaki shine a ce wato kayi kwana 40 kayi. Abun mamaki, mutane ana irga musu shekaru, sallan jam'i bai wuce su ba. Ko da kayi kwana 40 ne sallan jam'i bai wuce ka ba, abun mamaki ba ne in kai kiyasce da irin wa'ancan. Saboda Imam Malik ana cewa shekara 40 bai yi alwala ma sallan asuba ba, da sallan shi na isha'i yake sallan asuba, da alwalansa na sallan isha'i yake sallan asuba. To kaga yadda maza suke. To kaga in kai mamakin yau na tashi sallan asuba, to lalle akwai matsala a lamarinka. Kayi mamakin yau gabaki ɗaya sallan jam'i bata kauce daga ni ba, to akwai matsala a lamarinka. Kayi mamakin a ni ai tun da Ramadan ɗin nan ya zo sallan jam'i bata wuce ni ba, to matsalan babba take. A cikin 12 ɗaya ka samu kenan. To kaga haka lamarin, haka kiyasin yake. Abun mamaki shine a ce sallan jam'i ta wuce ka. Yace wa min shurutiha al-muhafaza ala al-fara'id, daga cikin sharuɗanta riƙo mai ƙarfi da wannan farilloli, wal addu alaiha bin nawajizi, wa akiduha as-salawatul khams bi taharati al-ma'iyya. Da kuma ya ce cikin jerin farkon su a cikin abin da ake maka magana su ne wannan salawatul khams da taharan kalma'iyya, wa bi itmami arkaniha, da kuma tammama rukunanta, ka yi ta yadda ake bukatanta, yadda ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama, yadda ake bukatanta da tuma'nina, yadda ake baka labarin wani ya zo ya yi sallah, manzo ya ce baka yi baka je ka ƙara. To kaga akwai matsala in aka kidaya kai baka samu ka kasance a gaban manzo ba, har ka samu a ce maka baka yi daidai ba ka gyara. To kaga nawa kai ba daidai ba baka gyara ba, hankalinka kwance, idan ka riski Allah da haka, lalle akwai matsala. Saboda haka ka bibiyi makarantun da za su nabbahar da kai da gyaran nan tun kamun lokacin da za ta kubuce maka, lokacin da an rufe kofan gyara. Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Yace ta tahara al-ma'iyya wa bi itmami arkaniha, da tammama rukunanta, wa huwa al-maqsud bil iqamati allati amara Allah biha. Yace kuma wannan shine kasadi abun da ake nufi da iqama da tsaida ta da Allah yayi umarni da ita. Yace wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa ada'uha fi jama'atin sunniyya ghayra mubtadi'a, da kuma tsaida ta a cikin mutane wanda suke kan tafarki na sunna, ba wai mutanen da suka kaucewa sunnan ma'aiki suka kasance masu bid'a ba. Warka'u ma'ar raki'ina, ai ku kasance masu ruku'i da waɗanda suke wato ruku'i. Wa an yu'addiha fi waqtiha, kana kuma ka tsaida ta cikin lokutanta. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Kaga yadda ta zo a cikin Alqur'ani ma, ahabbul a'mali ila Allah as-salatu fi waqtiha. Yana daga mafi soyuwan ayyuka ga Ubangiji ta'ala sallah cikin lokutanta. Yace wa bi khushu'in, da kuma khushu'i. Yace qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Yace lalle mu'minai sun sami babban rabo. Menene dalilin samun wannan rabon sunan? Yace hum fi salatihim khashi'una, alladhina hum fi salatihim khashi'una, wato waɗanda suke kaskantar da kai na tsoron Ubangiji ta'ala a cikin wannan sallan. Wato suna masu kaskantar da kai, suna masu tsoronsa, zuciyansu ko ina tsoron Ubangiji ta'ala ya lulluɓe shi. Yadda sallansu yake a wancan zamanin, suna samun raha a cikin da. Yadda sallansu yake a wancan zamanin, suna yin sallah ne kamar ga aljanna a gefensu na dama, ga kuma wutan jahannama a gefensu na hagu. Suna gama sallah za a yi sakayya, kamar a ce maka ga makaranka nan a aje, ga kuma likafani, kana gama sallah nan za a maka wanka, nan za a lulluɓe ka, nan za a aje ka akan makaran nan a yi sallah kuma a kai ka makabarta. Ya sallanka za ta kasance? To su ahlul khushu'i haka sallan su yake. Ba su taba sanin ma za su idar da wannan sallan ba, ba su taba sanin ma in sun idar da ita akwai wani numfashi bayan ta ba.
A koda yaushe suna tunanin cewa ajali yana dab a cikin sallan ne ko suna gama ta. Saboda haka suna yin sallah ne irin na wanda ya shirya wa zuwa lahira. Yace wa ziyadatan ala hadhihi al-fara'id yu'akkidu ala Tijani an yakuna qawiyya silati bil Qur'an. Yace ƙari kuma akan wannan fara'idi, kaga abin da ake kiranka na farko, ka kyautata, ka jawwada abun da yake na alakanka da Ubangijinka, na abun da ya farilta a kanka na farkon su kuma salloli biyar ɗin nan. Komi an saukar da shi ne, komi an saukar da shi ne, an yi wahayinsa. Amma kuma sallah an karɓo shi ne direct, saboda a san cewa wannan red line ne, ba a wasa da shi, babu mai ɗauke maka ita, kuma ba ta sauka a kanka. Kai baka da lafiya, baka motsi ma, idan zuciyanka yana iya ta'ammuli, kana iya yi a kwance ko da ta'ammulin nan. To kaga lalle ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka baka taɓa samun ibada sama da ita ba. Bayan sa ya ce ƙari akan kuma riko da farillun nan, ya ce ka kasance mai ƙarfin alaka da sila da Alkur'ani mai girma. Yace tilawatan, yin tilawa, dirasatan, da yin dirasa, da kuma ta'ammulan, mai ta'ammulin ma'anonin da suka zo cikin Alkur'ani mai girma. Mun karanta yadda ya zo khawatir na Shehi radiyallahu anhu a cikin wannan littafin, inda ya rubuta mana cewa ya taɓa shiga wani hali da ya kasa barci. Idan ya dubi ayoyi na waɗanda aka musu alkawari na sakayyan ayyukansu na alheri, sai ya ga kamar shi yana nesa da wannan. In ya ga kuma abun da aka yi alkawari wa'idi akan waɗanda suka kauce wa hanya ba su yi daidai ba, sai ya ga kamar shi fa nashi ya fi ma wannan. Ya kasa barci, ya kasa cin abinci, ya kasa yin mutala'a, muzakara, ya kasa yin rubutu, yana cikin halin wato dimautuwa cikin wannan halin har janna alaihi layl, har lokacin da ya ji wani sururi ta shiga cikin zuciyan shi, ya samu sukuni, ya rasa ya yi sallah ne ko ya shiga muzakara. Bai yi maganan cin abinci ba, saboda abinci ba shi ba ne damuwansu. A nan ana magana ne bincike akan silansa da Ubangiji ta'ala. Sai kuma nan ma ya ƙara tambayan kansa, ah, to menene dalilin farin ciki na a nan? Sai ya ce ai ya tuna ne da tariki as-sala, sai ya yi tunanin cewa yana sama da su, sai ya yi istighfari da tuba da ya yi saurin komawa wa Ubangiji. Ya ce da na tsaya akan ni na fi a tariki as-sala, ya ce lahalaktu a sharra halka. Saboda me sa? Saboda su a tafiyansu, a abin da kuma Alkur'ani ya ajiye su da kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle babu takabburi a cikin tafiya. Saboda haka tawali'u nasu ne, tawali'u nasu ne. Wurras al'anbiya ko da yaushe su ne a sawun farko wajen tawali'u. Shi yasa kana ji Sayyidina Dawud da Sayyidina Sulaiman lokacin da suke maganan matsayi da kuma hamdala akan ni'imu da Allah subhanahu wataala ya ba su, sun kasa su ce Allah kafi muna gode maka kan fifita mu da kai da ilimi akan dukkanin wato ilahirin al'umma a zamaninmu. Suka ce ala kasirin, bisa kan da yawa daga cikin mutan zamaninmu. Bi ma'ana wanda ya ce ka fifita mu a bisa kan da yawa, yana nufin akwai aƙilla da suke sama da shi. Wato a tunanin shi wannan nau'i ne na tawali'u tsakanin bawa da ubangijinsa. To Allah ya ba mu, yana daga cikin abin da littafin nan yake koyarwa kenan. Ya ce ka kasance mai sila mai ƙarfi da Alkur'ani mai girma, tilawatan, dirasatan, da kuma ta'ammuli, wato tadabburin ayoyi da ma'anoninta. Kaga manzo in yana karatu, in ya zo aya da yake istighfari yayi istighfari, aya da yake magana akan ni'imu ya ce ya Allah ba mu ita, aya da yake magana akan azabun Ubangiji ya ce ya Allah kiyaye mu, tsare mu daga ita. Wannan ta'ammulin ne ya kawo haka. Fa idza kana yahfazu alqur'ana falyajtahid li khatmihi fi kulli usbu'in marra. Idan ya haddace Alqur'ani mai girma, Yayi ijtihadi, matuƙar ijtihadi, kwazo, domin ya khatama ta a kowane sati so ɗaya. Wa in istata'a an yahtima fi kulli thalath layalin fadhalika al-akmal wala gharwa. Idan ya iya kuma yayi hattama a kowane darare so, wato ya raba Alqur'anin nan mai girma sulusi sulusi, ya hattama ta a kowane kwana uku so ɗaya. Wannan shine al-akmal, abun da yafi. Yace wala gharwa, babu mamaki. Fa inna afdala ma yataqarrabu bihi ila Allah ta'ala kitabuhul mubin. Babu abun da mutum zai kusanci ubangijin shi ta'ala fiye da wannan littafin shi wanda an mabayyani yake. Kama fi ru'yati allati ra'aha Ahmad bin Hanbal, a cikin ru'ya da Ahmad bin Hanbal ya gani rahimahullah. Wa amma man lam yaqdir ala tilawati thuluthi kulla yawm, wanda bai iya ya kasance mai karanta sulusin Alqur'ani a kowane rana ba, wato izu 20, wala ala tilawati sub'i, wanda kuma bai iya ya raba ta zuwa wato sati guda ba, ya kasance mai hattama ta cikin sati, fala aqallu min tilawati hizbaini kulli yawm, babu akalla daga tilawar hizbi guda biyu, wato juzu'i guda ɗaya a kowane rana, au tilawat ma tayassara. Anan kuma rahmatan ne wa shafaqatan, saboda an san akwai wanda hakan ma za su gaza, sai ya ce au tilawat ma tayassara, ko kuma tilawan abun da Allah ya yassara. Walau bid'u ayatin, ko da kaɗan ne na ayoyi, wallahi zai ishe ka kuma zai cire karan gobe kiyama. Kada ka gafala, kada ka ce ni ban haddace ba. Qul huwallahu ta ishe ka, sabbi zuwa nasi, da yawa da wuya ka samu, ko kuma da yawa sun samu haka ko da ba su da Qur'ani, ko wattini zuwa nasi, ko kuma li'ilafi zuwa nasi. Wannan ya ishe ka, ya wadatar da ka in baka da Qur'ani. Ka kasance ka ba da lokacinka ma wayannan ayoyin. Haske ne zai haskaka maka a nan, haske ne zai cire ka a can, haske ne zai sada ka da wato Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haske ne zai haskaka maka wajen kusanta ka da Ubangijinka ta'ala. Yace wa ta'alimu tariqati taqtadi bi ta'mir al-awqati bi dhikrillah. Sannan koyarwa na tariqa tana wato ta ƙunshi wato ammara lokuta akan zikirin Ubangiji ta'ala. Wa afdalu zikri ma jaa fi dhikril hakim. Mafi wato girman zikiri, mafi falalan zikiri shine zikiri da aka ambace shi cikin littafi mai girma, kaman albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace wa min afdalihi aidan, daga cikin mafifitansu, la ilaha illallah wahdahu la sharika la dubra kulli salatin kama huwa ma'rufun. Falalanta daban ne, la tatruku zamban wala yasbiquha amal, haka manzo ya ce akanta wannan la ilaha illallah. Sannan kuma subhanallah walhamdulillah, subhanallah wala ilaha illallah walhamdulillah wallahu akbar, ya ce a kansu a'zamu min Uhud, wato sun fi dutsen Uhudu a me kenan, a nauyi bisa kan mizani. Kagan kana so ka cika mizaninka, sai ka riƙe irin waɗannan addu'o'in. Sai ya ce wa ala wuduhi hadha minhaj. Amma duk da bayyanar wannan hanyar, wannan manhajin da ake maka magana akai, wa ma kaunihi fil haqiqati minhajul kitabi was sunna, duk da kasancewansa a hakikance shine wato manhajin littafin Allah Alqur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai ba'dun nasi intaqadu ala Sayyid Ali Harazimi, Sayyid Alhaj Ali Harazimi muallif Jawahir al-Ma'ani. Sai dai wasu suna masu inkari ga Sayyidi Ali Harazimi wanda ya wallafa littafi na Aljawahir al-Ma'ani, li'annahu afada fi dhikri fada'il hadhihi at-tariqa wa manaqib ahliha mimma lam tahtamilhu hawsilatahum fa ankaru. Domin shi ya ba da, yayi ifada akan abun da ya shafi fada'il na wannan tariqa da manaqib na wato mabiya wannan tariqa, na abun da su ba su sani ba, fa ankaru wa balaghu, sun yi mubalagha, hatta ankaru ala Sheikh Tijani, har sun yi inkari ga Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, wa huwa alladhi a'lana lid-dunya qawluhu al-mashhur, shine wanda ya bayyana wa duniya karara faɗinsa wanda ya shahara: idza sami'tum anni shay'an fabdinuhu bi mizan ash-shar'i, fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu, wa huwa qawlun lam yada majalan lil muntaqidi biwajhin min al-wujuhi. Shine wanda ya bayyana wa duniya karara kaulinsa wanda yake shahararre: duk abin da kuka ji daga gare ni, ku wazanta shi, wato ku kiyasce shi Da kiyasi na shari'a. Duk abun da yayi muwafaka da shari'an Allah, ku yi aiki da shi. Abun da yayi mukhalafan shari'an Allah, to ku kawar da shi, ku ƙyale shi. Wa huwa qawlun lam yada' majalan lil muntaqidi bi wajhin min al wujuhi. Qawli ne wanda bai barwa muntaqidi, wanda yake inkari, yake suka, wata fuska da zai yi suka ba. Wa kuntu u'alliqu ala hadha al-i'lan al-muhim bi qawli إن الشيخ التجاني رضي الله عنه أمر أتباعه بالتعلم والتبحر في العلم ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا، لأن الوزن بميزان الشرع ورد الأمور إلى الله ورسوله لا يتأتى إلا من متعلم، فالتجانية بناء على ذلك طريقة علم وحكمة. وإن من اتبع الشيخ التجاني رضي الله عنه ثم ارتكب بدعة ضلالة فما جنى إلا على نفسه. Shine sai ya ce a nan, da wannan i'lan da aka sanar maka, ina mai faɗin maka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya umurni mabiyansa da sani da kuma koyan, wato da kuma koyo da kuma neman ilimi, kai da kuma tabahuri cikin ilimi, wato su nemi ilimin nan har su kai manzila ta saminta, manzila ta tabahuri a cikinta, mastata'u, iya gwargwadon wato yadda za su iya, ila zalika sabila. Yace li anna alwazn bi mizan shar'i, ya umurce ka da ka kiyasce abun da ya zo daga gare shi da kiyasi na shari'a. Yace ai kuma wannan ba zai kasance ba sai ga wanda ya sani, ya karanta. Bi ma'ana wannan maganan yana ce ya kai ɗan ɗarika, ya kai mabiyin Shehu Tijani radiyallahu anhu, ba kai fa ba kai ba jahilci. Dole ne ka bi hanyar ilimi, ka bi ilimi, ka karanta domin ka sani, domin ka kiyasce abin da yake daidai da ba daidai ba. Duk abin da zaka shiga sai ka san hukuncin Allah da yake ciki. Kaga baka iya raddul umur ila Allah wa rasulihi illa idan ka kasance wato muta'allimun, wanda yana da sani akan haka. Yace saboda haka Tijjaniya ita ɗarika ce ta ilimi da hikima, kuma wanda ya kasance mabiyi ga Sheikh Tijjani radiyallahu anhu, wato yayi da'awan haka, sai ya kasance mai aiwata bidi'o'i bisa son zuciyansa, yace to fa bai yi wa kowa ba sai ma kansa. Bi ma'ana shi ya bar Shehu Tijjani ya barranta daga shi, ɗariƙarsa ma ta barranta daga shi. Yace amma Sheikh Tijjani faqad bari'at dimmatuhu bi hadha al-i'lan at-tarikhi alladhi ayyadahu sulukuhu radiyallahu anhu. Amma Shehu Tijjani ya barranta daga wannan masu yaɗa bidi'o'i da sunan da'awan su in ɗariƙa ne, saboda wannan i'lan da ya sanar cewa duk abin da ya zo daga gare shi lalle lalle a kiyasce a bisa kiyasin shari'a. Wasa'ir tasarrufati, kuma tarihi ya nuna sulukinsa da yanayin yadda yake riko da sunna da yanayin yadda mutanen da suka zanna da shi da zamaninsa ta shaida masa haka. Sawasa'iru tasarrufatihi allati mabnaha wa mi'yaruha sunna al-muhammadiyya. Duk tasarrufat nashi in ka duba zaka ga a gine take bisa sunna ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama shahida bidhalika al-khas wal 'am, kamar yadda mutane na kusa da na nesa gabaki ɗaya suka shaida mishi akan haka. Fa idha fahimta ma jaa fi hadhihi ar-risala, fa inni atawajjahu ilayka ayyuha al-qari'u, mu'taqidan kunta aw muntaqidan, لأن كل ما كتبه ابن مايابا الحكني والبكاي الكنتي وعبد الرحمن الإفريقي والمرزوقي وتقي الدين الهلالي وأذنابهم في نيجيريا وخارجها من العلماء المشبوهين ضد هذه الطريقة التيجانية كلها كذب وافتراء، ووجوده في تلك الكتب لا يمثل عقيدة أحد من أتباع الشيخ الجليل، ذلك لأن الذي يذكره أتباع هذا الإمام ليس فيه شيء من تلك التقولات. Yace idan ka ji abin da na faɗa maka a nan, da dalilai da hujjoji da na kawo maka a nan, to ya kamata ka fahimta cewa wasu mabahis ko kuma rasa'il da waɗanda suka rubuta ta na munkirai da muntakidai ga wannan ɗariƙa, kamar su Mayaba Alhakani da kuma Albakkai Alkunti da Abdurrahman Al-Ifriqi da Al-Marzuqi da Taqiyuddin da kuma wato yaransu wanda suke bin su, wanda suke mara musu a nan cikin Najeriya da wajenta, daga waɗanda akwai shubuha cikin tafiyansu, Wajen intiƙadin su ga wannan ɗariƙa, ya ce kulluhu kadhibun, kazibun yake, ƙarya ne, waftira'un, da kuma wato kirkira da mannawa. Wa wujuduhu fi tilka kutub la yumathilu aqidata ahadin min atba'i hadha shaykh. Kuma samin hakan a cikin wato littattafansu, samin abun da suke da'awan cewa abu ne na 'yan ɗariƙa kuma wanda ba hakan yake ba, wannan baya tabbatar da cewa haka 'yan ɗariƙa suke. Saninka da Shehu Tijjani kuma jinka da faɗinsa, kullama sami'tumuhu anni fazinuhu bi mizan ash-shar'i, fama khalafa fatrukuhu wa ma wafaqa fakhuzuhu, ya ishe ka, ya wadatar. لأن الذي يذكره أتباع هذا الإمام ليس فيه شيء من تلك التقولات. In ka duba jigajigan mabiyansa, za ka samu abun da waɗannan suke faɗa baya daga cikin siffofinsu, baya daga cikin tafiyoyinsu. Wa amma gulatul atba amthalu Raqim Summu Zu'af, فضررهم على الطريقة أشد بكثير من ضرر أولئك المنكرين اليهود أو المنكرين العملاء الأذناب الذين، ذلك لأن من نظر إلى حماسة هذا الإنسان للباطل ظن أنه يدين بغير الإسلام، ولعلمنا بأنه لا يمثل إلا نفسه في ثورته. Sai magana akan wato gula, masu tsanani, kamar mai marubucin Summu Zuhaf ya ce dararinsu akan ɗariƙa ashaddu bi kasir, yana nan wato darar ne mai girman gaske. Saboda min darar ashaddu, yana nan mai girman gaske daga wato khutura ma na munkirai wanda suke Yahudawa. Awil munkirin al'ulama, ko kuma al'umala, ko kuma munkirai wanda suna nan kamar sojojin haya ne, an siye su don su yada barna cikin addinin Musulunci, kuma suna nan da yawa. A wayanka suna nan, suna kiranka zuwa wasu ɗabi'u da suka kaucewa wato manhaji da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma mun sha wahala, kuma ana cikin wahala, kuma son zuciyarmu ne ya sa muka sha wahala. Za ka ga ana aure ma, mutum baya tambayan ya aure yake a sunnan ma'aiki. Yana so ya ga ya yi aure irin na Mungo Park, irin na wani John, irin na wani Joseph, wani abubuwa da ma anzalallahu biha min sultan. Haka yake faruwa. Za ka ga zai ce maka aure irin na zamani. Ai mu zamaninmu bai taɓa tsufa ba. Ta ya zamaninka zai tsufa alhali kana manhajin Manzo sallallahu alaihi wasallama? Manhajin Manzo sallallahu alaihi wasallama bai taɓa tsufa ba, kullum a sabo yake. Bature ma bai iya ya soki wannan manhajin ba. Ka sa great man a Google, zai ce maka Sayyidina Muhammad ne number one yake a gaba. Saboda haka da ka bi abun da yake na son zuciya ne, ka ce zamananci, ka bar abun da yake sabo a kullum, abun da yake sabo a kullum baya tsufa na Manzo sallallahu alaihi wasallama. Lalle ka sani cewa in kai kalan haka ne, kana cikin ruwa, akwai matsala a cikin tafiyan. Saboda haka kada a iso karkara tukuna ka tuna cewa akwai abun da na bari a baya, akwai abun da ya kamata a yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye. Ya ce inna, to suna nan a cikin musulmai, suna yada barna, kuma sojojin haya suke, kuma hatsarinsu ya fi hatsarin ma wanda suke waje. Don wanda suke waje lalle ka san shi, wannan ba Yahude yake, wannan ba Nasare yake, wannan ba Majuse yake. In ya faɗa ba lalle ka karɓa da wuri ba. Amma wannan ya shigo ne da siffa irin naka, amma kuma sojan haya ne, yana mai yada abun da yake barna ne, sai ka karɓe shi, ka zata cewa siffan shi da yake a zahiri shine abun da yake a can ciki, alhali kuma ya kauce wa abun da addini take nema. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ya ce idan ka duba hamasansa, jajircewansa, misali jajircewansa akan wato difa akan batil, yana kare batil, zanna annahu yadinu bi ghairi islam, har ka zata ma cewa wannan fa yana ma kira ne da wani addini. Wala ilmuna bi annahu la yumathilu illa nafsa, lalle shi baya ma tamsilin face kansa akan wannan abun da yake kara. Liza nabbahna ala dalalihi fi hadhihi al-fusul. Sa muka nabbaha anna man i'taqada anna shay'an ma afdal min al-Qur'an aw tawaqqafa fi afdaliyatihi al-mutlaqa ala jami' al-kalami faqad kafara bi ijma'i al-muslimina wa ahli hadhihi at-tariqa bari'una minhu wa min dalalatihi. Sai a nan ya ce duk wanda ya i'tiqadin cewa akwai abun da yafi Alqur'ani mai girma, ko kuma ya tawaqqafa fi afdaliyatihi al-mutlaqa, ko yayi tamtama akan wato kasancewansa, akan fifikonsa, to lalle lalle kafara bi ijma'il muslimin, lalle ya kafirta da ijma'in musulmai, wa ahlu hadhihi at-tariqa, kuma mutane mabiyan wannan tariqa, bari'una minhu wa min dalalatihi, sun barranta daga shi da kuma bata da yake kai. Wa ha ana uthbitu huna abyatan jamila min az-zajr nazamaha awhadu zamanihi ilman wa tuqan wa adlan wa wari'an, akhiru al-qudati al-udul al-allama as-sayyid Mihnas Baba ad-Daimani, nasihan wa mubayyinan mahasin hadhihi at-tariqa, a'la Allahu fi al-khafiqina manaraha. Yace a nan ina kawo muku baituka waɗanda an tsara su tsari mai kyau, wanda ɗaya daga cikin wato malaman zamaninsa, wanda Allah ya masa baiwa na ilimi da kuma tsoron Allah, kuma an shaida mishi da adalci irin adalcin da za ka iya karɓa daga gare sa, da kuma wara'u wanda yana nan daga cikin alkalai wanda sun kasance masu adalci. Al'allama Sayyid Mihnas Baba Ad-Daimani yana mai gabatar da nasiha, ya ce: Alhamdulillahi al-karim al-hadi, qudwatuna li ashali al-awradi. Yana mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai yawan karamci wanda karamcin shi bai yankewa, mai shiryarwa kuma izuwa wurudai masu sauƙi. Kaga wurudai da aka baka, wurudai da kake kansu, adwamuha wa in qalla suke. Fashakilul hanifatil bayda'i likaunihi samhan kama adaa. Yace wanda suka daidaita bisa kan farar hanya saboda sauƙinsa da kuma haskensa. Kaga waɗannan duka suna da asali. Manzo ya ce: taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu minha illa halik. To kaga la ilaha illallah, istighfari, salatin annabi, ba mai sukanta sai dai wanda bai san darajan haka ba, ko kuma sai dai wanda ya rasa ma hankalinsa da tunaninsa. Yace: summa usallim kama usalli ala nabiyil khatimil mujli. Yace sannan kuma tsira da amincin Allah su tabbata akan manzonmu sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zo domin ya yaye duhu. Almujli ya zo ne domin ya yaye duhu, kuma ya yaye ta. Wanda ya bisa lalle yana cikin haske, ya nesanta daga duhu, sun yi hannun riga da duhu. Yace man ballagha alwahya kama qad umira fa khussa bisirri wa afsha almazhara. Yace wanda ya isar da saƙo da aka umurce shi da shi, ya ayyuhar rasulu balligh, kuma ya ballaga. Fa khussa bisirri, kuma an keɓante shi da me? Da sirri. Wa afshal mazhara, kuma ya azhara duk abun da ya kamata ya bayyana shi, duk abun da ya kamata a isar da shi. Yace wa alihi wa sahbihi alhuda ila tariqir rushdi wan najati, wa alihi wa sahbihi alhudati ila tariqir rushdi wan najati. Sannan kuma wannan amincin ya tabbata a alayensa da sahabbansa masu shiryatarwa zuwa hanyar shiriya da kuma tsira. Wa kullu man tabi'a al-ihsana, wa kullu man tabi'a bil ihsani tariquhum ka shaykhina Tijani. Da kuma duk wanda ya bi hanyar kyautatawa da kuma ɗarikar su, wato ɗarikan waɗannan da suka kasance bisa kan kyautatawa da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yace kamar Ka shaykhina Tijani, kamar shehin mu irin su Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Wa ba'du, bayan haka, falyalam qaribun wa ba'idun anna al-muwaffaq laha huwa as-sa'id. Yace bayan haka ya kamata na kusa da nesa ya sani cewa muwaffaqi, wanda Allah ya waffaka shi kan haka, shine an wanda Allah ya mishi sa'ada. Qad afrata ta'ifatul majani id ankaru tariqata Tijani. Lalle wasu sashe da suka yi shishigi sun kasance masu inkarin wannan dariƙa da ta ɗauke da zikiri da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Nahaw anit tariqi man aradaha wa ankaru li'alamin awraduha. Yace sun hana wasu daga waɗanda suke so su kasance mabiyanta su amshi wannan wurdan, wa ankaru li'alamin awraduha, kuma suka yi inkarin wato wurdan da suke cikinta. Alaysatil awradu dhikrullahi wan nahyu anhu munkarun ya nahi. Yace shin wai waɗannan wurdan ba zikirin Allah suke ba, istighfari, salatin annabi da kuma la ilaha illallah? Yace wan nahyu anhu munkarun ya nahi, kuma hanin hakan abin ƙi ne, mummuna yake, ya kai mai hani. Yace wallahu qad amarahu bil ikthari man dhakarahu ya mu'min, qad amarahu bil ikthari min dhikrihi ya munkiral adhkari. Yace wallahu, Allah kuwa yayi umarni da yawaita sa, yawaita ambatonsa, ya munkiral adhkari, ya kai mai kin jinin waɗannan zikiran. Walam yakhussa wasfahu aw naw'ahu, bai keɓe ma wannan zikiri da ya ce a yawaita ba, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna, bai keɓante masa wata siffa ba. Fala yakunu minhu shay'un bid'a. To duk abin da ka ɗauka, subhanallah yake, la ilaha illallah yake, 10 kake so, 20, 40, a 10,000 ne, bai kasancewa bid'a. Idh kullu ma jaa bila takhsisin kana ala al-umumi fil mansusi. Yace saboda duk wani abun da ya zo wato ba tare da an keɓance shi ba, kana alal umum, zai kasance alal umum fil mansusi, lalle hukuncinsa zai kasance gamamme yake. Wa ankaru jawharatul kamali liwasfi hadha ad-din bil ikmali, kuma sun kasance masu inkarin jawharatul kamali wanda take salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yabo ne gare sa. An yabi manzo sallallahu alaihi wa sallama a gabansa, kuma ya amsa, ya karɓa, ya zama ikrarinsa kenan ko? To saboda haka sun yi inkarin haka. Me dalilin su akan haka? Liwasfi hadha ad-din bil ikmali, saboda wato faɗin su dake suke faɗa cewa ai addinin nan ya kammala, haqqun urida bihi batil. Wajahalu shumul al-amri bis salati ala an-nabi fa kullu sighatin salatu. Wajahalu shumul al-amri bis salati, kuma sun wato jahilci wato shumulin umurni da ya zo akan salati na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bin wato bisa kan kowace siga. To kaga ko cikin sahabbai akwai sahabban da suke yin salatin su da ba su taba jinta ko kuma sun ce maka mun rawaito hakan a wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama ba. Wato ba a kare wannan addinin da son zuciya, ba a kare wannan addinin da ra'ayi. In za ka yi, dole ne ka kasance mai faɗi da adalci. Ya ce walam tazal aqtabu lawliya'i ta'khudhu an imami lambiya'i. Ya ce kuma ba su gushe ba, kutubbai waliyai bayin Allah suna masu amsa karɓa daga imamul anbiya'i, limami daga manzanni. Ba'da manamihi ulum sirri kashaduli fi akhdhi hizbil bahri. Yace bayan baccin su cikin mafarkokin su, ulum sirri, ilmomi da suka shafi sirri, kamar Shadhuli ya karɓe ta ne, ya karɓi hizbal bahar daga gare sa alaihi salatu wassalam. Wa safaha as-Suyuti inda al-Qahira biyadihi yadan nabiyyi at-tahira. Sannan kuwa as-Suyuti Yayi musafaha a can Alqahira, biyadihi yadan nabi sallallahu alaihi wa sallam at-tahira, wanda yake an mai tsarki. Wa nasabu li shaykhina Tijjani an nasaba ar-rasul lil kitmani. Sannan kuma suna masu da'awa da sharrin cewa Shehuna Tijjani radiyallahu anhu yana mai nasaba kitman ga janabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Hasha lillah. Shine wanda ya tsaya ya kare wannan addini, ya tsaya ya yi kira zuwa bin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce maka baya bukatan ka ka kasance wato tare da shi face ka kasance mai kiyas cewa bisa kan abin da shari'a ya zo da shi. Wanda ya yi shekaru 16, 15 yana mai koyarwa a majalisinsa, bai taba barin haka dan wani uzuri ba. Saboda me sa? Saboda ya yi iktida'i da kuma ta'assi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da saƙonni da ya zo daga gare sa. Ya ce, lijahlihim wuruda hadha alwirdi fi nass la yati bi ghairi raddi. Saboda tsabar jahilincinsu, suna masu nesantar da waɗannan wuruddan daga nassosi da ayoyi bi ghairi raddi, wato babu tamtama ma a yin su haka. Kaga ba yadda za a yi ka zo ka yi maganan wanda yake hailala ka yi suka a kai, lalle akwai matsala tattare da kai. Wanda yake salati ka yi suka a kai, lalle akwai matsala tattare da kai. Wanda yake istighfari ka yi suka akan istighfarin nan, lalle akwai matsala tattare da kai. Sai ya ce wa ankaru ƙauna thiyabi tunsharu li ajli ta'zimin nabiyyi idh yahduru. Ya ce kuma sun yi inkarin wato wannan kyalle, shimfiɗa wannan kyallen domin azzama nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama idh yahduru. Wa ankaru ƙauna nabiyyi yahduru salatana li ajli ilmin yuqsaru. Sannan kuma sun yi inkarin kaunin manzo sallallahu alaihi wa sallama yahduru salatana inda salah li ajli ilmin yuqsaru, saboda ƙarancin wato ilimin su. Qad nashara as-siddiqu lil mala'ika dhikra ذاك صاحب الحبائك. قد نشر الصديق للملائكة ذكر ذاك صاحب الحبائك. Sannan kuma as-siddiq yayi wato ya shimfiɗa kyalle lil mala'ika ذكر ذاك صاحب الحبائك, صاحب الحبائك, marubucin alhaba'ik ya ambaci haka. Wa ma'a dha fa ablaghu at-ta'zimi man iktafa biz-zanni wat-tawhimi. Sannan kuwa muntahan girmamawa, man iktafa, wanda ya wadata da zato, wat-tawhimi, da kuma ɗimautuwa. Wato ana so ka kasance mai ɗimautuwa, ana so ka kasance mai ƙarfin yaƙini. Kaga kar ka zama kamar ilmaniyin, ana cewa mala'iku sayyara, tun suna kaucewa wannan suka zo suka kai masu kaucewa har azaban kabari ana inkarinsa. Aka zo ana kaiwa can ba hisabi, ba azaban kabari, ba kaza, ba kaza. To wannan duka duhun zuciya ne da kuma kaucewa abubuwa da suke girmama yaƙini cikin zuciya. Walam yaqul law ja'ana yaqinan lakuntu afrush lahu aljabina. Walam yaqul law ja'ana yaqinan lakuntu afrush lahu aljabina. Kada ya ce da ya zo mana yaqinan zahiran, wato ya zo a yaƙini haka, lakuntu afrush, da na shimfiɗa masa jabhata, goshina. Wa ankaru al-jahra wal ijtima'a lidhikri wa huwa ja'izun ijma'an. Daga cikin abin da suke inkarin sa shine haɗuwa jama'atan ma zikiri, kuma hakan ja'izun yake ijma'an. Jara ala dhalika mudh a'sari sharqan wa gharban amalul amsari. Hakan ya kasance abu ne wanda ake aiki da shi tun zamanunnuka da suka wuce. Sharqan wa gharban amalul amsari, a garuruka mabambanta, gabashinsu yake ko kuma wato a yammaci. Wa waqa bil ijma'i ba'da al khulfi fihi fajaza al yawma duna khulfi. Sannan kuma wanda hakan yana nufin cewa an sami ijma'in malamai akan hakan. Fihi fajaza al yawma duna khulfi, An samu ijma'i akan hakan a yau, saboda haka ya kasance ja'izi ba tare da khilafi ba. Qad wazanu ahkamahum bit-tab'i wala yarawna waznuha bish-shar'i. Sun kasance masu iyasce duk wani abun da ya shafi wannan hukuncen hukuncen nan, sai dai idan ya zo daidai da ɗabi'ansu. Wala yarawna waznaha bish-shar'i, ba sa ganin haka ko kuma kiyasce haka bisa abun da ya zo a cikin shari'a. Wato sun kasance masu bin abun da ya zo cikin zuciyarsu ne. Fa kullu ma la'ama tab'ahum fa haqq wa ma yukhalifuhu fa batilun zahaq. Duk abun da ya kasance ya zo daidai da abun da yake ɗabi'ansu da abun da yake son zuciyansu ne, to gaskiya yake a wujinsu. Abun da ya khalafa abun da suke kai, ko da batili yake, to su masu rungumansa ne. Wa ma yukhalifuhu fa batilun zahaq. Duk abun da ya khalafa wa son zuciyansu ne, to su sun kasance wato masu toshe hakan ne. Yace falam yarau, na'am, falam yarau li hujjatin yaruddun wa rabbuhum an dhikrin yasuddun. To sun kasance suna masu mayar da duk wani hujja, ba sa duba, ba sa la'akari hujjan nan daga Alkur'ani yake, hujjan nan daga sunnan ma'aiki yake. Kana farawa ba za su ji ka gama ba, ko in ka ji sun gama, in ka gama ma ba za su ɗauke ta ba, ba za su karɓe ta ba. Kuma suna masu toshe hanyar zikiri, suna masu korar mutane daga wannan. Sai ce alama la yakhsha alladhi qad sadda an dhikri rabbih kaunuhu murtad. Ƙarara wannan zikiri ne, ka ce ba zikiri ba. Ƙarara wannan zikiri ne, ka toshe hanyarsa. Ƙarara wannan zikiri ne, ka kauce sa, ai zai kai ka ga fita ga addini. Yace fa Umarun la ya'manu nifaqa min nafsihi wa qad sama wifaqa. Sayyidina Umar bin al-Khattab ya kasance baya aminta daga menene? Daga munafunci. Hankalinsa baya kwanta, a koda yaushe yana mai bibiya shin shi ya samu tawfiqi ya tsallake, yana mai tambayan wannan sahabi da yake da list na munafukai, da Allah ina daga cikinsu, da Allah ba ni labari, ka tabbata mini. Saboda me sa? Saboda sanin Ubangiji ta'ala. Duk da kasancewa shi ya ɗaukaka kuma ya samu wannan tawfiqin. Sai ya ce a'adana Allahu bi husna da'ima, Allah ya kiyaye mu da kyautatawa har abada. Sai ya ce rabbi wa ammana bi husnil khatima, wato Allah rabba ya kuma hammama mu da kyautatawar ƙarshe. وقد طالعت جزءا قيما ألفه العلامة القاضي الشيخ أحمد سكيرج سماه جناية المنتسب فيما نسب إلى الشيخ التجاني رضي الله عنه من الكذب، وهو كتاب كثير الفائدة في بابه، وعسى أن يجد طريقه إلى المطبعة قريبا بإذن الله تعالى. وانتهى. Sai kuma ya ce radiyallahu anhu, na yi mutala'an wani juzu'i wanda yake da fa'ida na matuƙar gaske na al'allama al-qadi al-Sheikh Ahmad Sukairij, wanda ya bashi suna Jinayatul Muntasibi fima nusiba ila Sheikh Tijani radiyallahu anhu. Wannan littafin ya ce yana da fa'ida na wato muntahan fa'ida. Sannan kuma ya ce duk wanda ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wato ikon ya kasance a hanyar salamat ba'a domin mutane su samu su amfana da shi. Sai radiyallahu anhu yake cewa wa qad intahat hadhihi al-ajwiba fi akhir shahri rabi'in al-awwal ama 1391 lil-hijra. Yace ya karasa rubuta amsoshin waɗannan tambayoyi da aka masa daga Algoni Muhammad Saifa a ƙarashin watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 1391 na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace wallahu jallat qudratuhu nas'aluhu an yaj'alaha maqbulatan ladayhi.
Yana roƙon Ubangiji wanda ya ɗaukaka da ikonsa da ya aje wannan littafin ta kasance makbula, wato karɓaɓɓaya gare sa. Innahu sami'un mujib, ya kasance sami'un mai ji kuma mujibun mai amsawa. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a. Bi tawfiqin min Allah, ya ce bi tawfiqin min Allah. Intaha kitabun Nahjil Hamid fima yajibu ala al-muqaddami wal murid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Mun zo ƙarshen littafin kenan bayan doguwar tafiya akan wato karance-karancen abubuwa da suka zo cikinta. Asalin littafin dai tambayoyi ne daga ɗaya daga cikin jigajigan muƙaddamai da ya isar da su wajen Maulana radiyallahu anhu, kuma ya buƙaci littafin ya kasance takaitacce yadda zai ba da ma'anoni da ake buƙata ba tare da an nemi wasu ma'anoni daga waje ba, kuma baya so a tsawaita shi tsawaitawa wanda zai ba da wato wahala wajen karanta shi. Sannan kuma littafin yana nan wato fiqhu ne na tariqat Tijaniya. Sannan kuma littafin nan in ka same shi, ka samu abubuwa da suke ciki, ka karanta su, lalle zai amfane ka a mu'amalanka da iyalanka. Magidanci kake, ko kuma ɗa ne a ƙasan mahaifi, ko kuma wato iyali kike a ƙasan mijinki, ko kuma muridi kake tare da muƙaddaminka, ko muƙaddami kake da zawuyanka, ko kuma shehi kake a zawuyanka, duka baka istighna'i daga wannan littafin. Littafin ya fara magana akan nasiha ne da wasiyya da kuma girman nasiha da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mashhurin nan da yake magana akan cewa addinin nasiha. Wasu sun fassara ta da cewa addini gabaki ɗaya nasiha ce, wasu sun ce rabin addini ne, wasu sun ce rubu'inta ne. A taƙaice dai wannan hadisin, mumini wanda ya kasance ya rabauta ya tsira baya rabuwa da ita, saboda ita nasiha da wasici tana daga cikin ginshikai guda huɗu na tsira, kamar yadda ya zo cikin Suratul Asri: imani, aiki nagari, da kuma wasici bil haqqi da wasici bis sabri. Sannan kuma wannan hadisin ya ƙunshi wato duk wani abun da ya shafi rayuwanka. Kaga ya yi magana akan addinin nasiha, qulna liman, qala lil. Kaga ladubba da yake tsakaninka da Ubangijinka, kaga wa mala'ikatihi, kowa da wannan mala'ikun nan a rayuwanka su shaidu ne a kanka, ko don haka za ka yi istihya'in Ubangijinka. Kaga wali kitabihi, baka da wani dusturi da ya wuce Alkur'ani mai girma. Kaga ya ce wali rasulihi, baka da wani limami, baka da wani jagora da ya wuce manzo sallallahu alaihi wa sallama. Duk yinka, barinka, faɗinka, tashiwanka, tsayuwanka, zamanka, darenka, rananka na annabi ne ya kasance wato manhajinka a cikin duk wani abun da za ka yi. Sannan kuma ba a bar ilahirin mutane ba ma a baya, da kuma wanda suke wato jagorori cikin al'umma, wanda sun kasance guda biyu, ko jagorori wanda suke riƙe da doka a hannu, ko kuma jagorori wanda suke masana addini wanda za su isar da saƙonni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya gargade su waɗanda suke jagorori, ya kawo hadisai na adalci, hadisai da yake nuna cewa duk wanda ya riki mutane da suka kai adadin 10 ne, sai an zo da shi hannu a dunkule a daure, an yi hisabin shi a gaban Allah ran gobe kiyama. Fama baluka da muƙaddami da yake da almajirai da yawa, idan bai tafiyar da su a hanya na manzon Allah ba, hanya da Allah ya yarda da shi, hanya da manzon Allah ya yarda da shi, ya tafiyar da su a bisa son zuciyan shi, to lalle lalle abun ba za ta yi kyau ba ran gobe kiyama. Sannan yayi ishara ga hadisai da suke magana akan man sanna sunnatan hasanatan fil Islami falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Haka zalika wanda yayi sunna sayyi'a ma lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Sannan yayi magana akan amana. Kai muridi, akwai amana da ya shafe ka ya rataya a wuyanka. Kai muƙaddami, akwai amana da ya shafe ka da ya rataya a wuyanka. Kai mutane ga baki ɗaya amana ta shafe su, bisa kan hadisi da ya kawo: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, farrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal waladu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi ko kuma fi baiti sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kama warada anhu alayhi salatu wassalam. A ƙarshe ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan hadisin yana magana ne akan dukkan ku makiwata kuke, akwai abun da yake kasan ku, ƙarƙashin ku na amana da Ubangiji ya aza tare da ku. Da shehi ya fara fassara, kaga hadisin yayi magana akan magidanci, yayi magana akan wato ɗa da amanan da yake tattare da shi na abun da ya shafi ubansa, na mace da abun amanan ta ya shafe ta, abun da yake tsakaninta da mai gidanta, abun da yake cikin gidanta. Haka zalika khadimi da yake kasan wato mai gidansa, shi ma akwai amana tattare da shi. Maulana radiyallahu anhu da ya tashi bayanin wannan hadisin ya ce fa amanan da ake magana a nan tana farawa ne daga gabobin jikinka. Gabobin jikinka gabaki ɗaya amana suke tattare da kai. Kai abun tambaya ne. Hannunka abun tambaya kake, ya ka tafiyar da ita. Ƙafafuwanka abun amana suke, ina ka tafi da su. Kai hankali da aka baka ma abun tambaya ne. An ce maka yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. Kai ka je kana tunanin abubuwa da ma anzalallahu biha min sultan. Sannan ya zo yayi magana akan adalcin muqaddami, yayi magana akan son zuciya. Shin mutum zai yi ya fusata ya nemi wannan mukaddamancin? Kaga ya zama wani abu kenan. Sannan ya bambanta wanda ya dace kuma ya nema wannan abun da wanda bai cancanci ya nema ba ya nema. Ya kawo hadisai da suke magana akan cewa duk wani abun da ka nema a aje ka akan mutane, to idan ka nema ne da kanka, Allah zai ƙyale ka da kanka ka ja ragaman wannan abun. To duk abun da Allah ya ƙyale ka kuwa, lalle ai babu inda zaka tafi. Nan dai zaka tsaya, zai ƙyale ka da kanka, abun da ka tafka kuwa yana jiran ka ran gobe kiyama. A kuma wanda bai nema ba aka mika masa, aka danka masa, Allah subhanahu wataala zai dafa mishi cikin lamuncinsa, zai tafiyar da wannan tafiyar, cikin lamuncinsa zai tafiyar da wannan shugabancin. Sannan ya bayyana mashru'ancin wato a aje jagora addinin musulunci na hadisin la yahillu li thalathatin an yakunu bi fulatin min al-ardi, ko hadisi da yake magana akan baya halasta ga mutane guda uku su kasance masu fita ko a halin tafiya suke ko kuma a wani waje ba tare da sun aje ɗayansu ya kasance jagora ba. Zai kasance jagora ya kira su izuwa me? Ya kira su izuwa amfanin kansa ne? Ya kira su izuwa amfaninsu ne? Eh, ya kira su izuwa amfaninsu, amma bisa ma'aunin da zai kai ga yardan Allah. Ya kira su izuwa amfaninsu bisa abun da shari'a ta yi kira izuwa shi, wato ya kasance jagora mai haninsu akan abun da yake mummuna, mai umarninsu ga abun da yake umarni na Ubangiji ta'ala. Asali ma al'umman nan ta samu darajanta da umarni da kyakkyawan ne, da hani da mummuna. Yace kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Me sharadin da ya kawo bayanta? Yace ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wato ka kasance a cikin wannan al'umman, baka samu ka shiga cikin masu umarni da kyakkyawa ba, baka samu ka kasance masu hani daga mummuna ba, baka kasance mai imani da Ubangiji ta'ala ba, wannan khairiyan kana da rabo a cikinta? Lalle akwai matsala. Saboda haka shine dole ne a aje jagora. Shi muƙaddami kuma dole ne ya kasance mai amana, mai isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yayi bayani shi muƙaddami muƙaddami yake.
Muqaddami muqaddami yake, hidima yake gabatarwa. Hidiman me? Hidima ce ta wato hidimtawa al'umma. Saboda me sa? Saboda shi baya fita daga cikin jerin malamai. Malamai kuma an ce warasatul anbiya, magada annabawa suke. Magada annabawa ko me za su kawo? Babu nasu. Na annabi za su kawo, na annabi za su isar, na annabi za su yi kira izuwa shi, na annabi za su faɗa. Hanin irin hanin da annabi ya zo da shi ne, umarnin irin umarnin da annabi ya zo da shi ne. Idan ya kaucewa haka, baya cikin udul. A cikin ƙarashin wannan abun da ya shafi muƙaddami, ya zo da hadisi dogo na Abasuda wanda yana cike da ɗimbin yawa daga cikin amfanu da ake buƙata. Daga cikinsu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya tura runduna ga mutanen Abasuda. Abasuda ya ce, ya manzon Allah, ka ƙyale a dakatar da runduna, ƙyale ni na kasance jagora masu, ka bar ni ka ƙyale ni na kira su zuwa musulunci da nasiha na. Manzo ya ce in an samu haka shine daidai. Sai ya kira su, yana kiransu suka amshi musulunci. Da suka amsa sai ya ce, innaka mru'un muta'un fi qaumika, ka kasance mutum ne mai faɗa aji a cikin mutanensa, a cikin jama'arsa. Manzo ya faɗa masa haka. Amma da yake yana kan tarbiya da manzo ya aje shi, ya ce bal hadahumullah, ya ce Allah dai ya shiryar da su ya manzon Allah. Kuma bai samu haka ba face daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na naɗa ka a kansu ne? Ya ce to ya manzon Allah. Ya ce to na aje ka jagora a kansu. Dan me? Dan ya kira su zuwa manhajin manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai a ƙarshe wani ya zo yana tambayan manzo sallallahu alaihi wasallama akan abun da aka tara na zakka. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, wannan zakka da aka tara, rabiyan tafa Allah bai aje ta a hannun manzo ko annabi ba, shi ya raba da kansa. In kana daga cikinsu to za ka samu. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil, wannan takwas ɗin nan dai. To ya ce in kana daga cikinsu za mu baka rabonka, in baka daga cikinsu to Allah bai sanya haka a hannun manzo ko annabi ba, shi ya raba da kansa. Sai annabi ya faɗi wani magana akan cewa duk wanda ya nemi abu a hannun wani alhalin yana da shi, fa huwa suda'un fil ra'si wa waja'un wa da'un fil batni. Duk wanda ya nemi abu a halin yana da shi daga wani, ya roki wani, ya ce suda'un fil ra'si, ciwo ne a kai, da'un ne fil batni, cuta ne a ciki. Sai wani ya zo yana, wasu suka zo suna complain, ya Rasulallah, ga fa jagoran mu a nan, wannan jagora namu ya Rasulallahi yana tafiyar da mu ne bisa abun da ya wakana a can jahiliya, bisa alakar mu da take na kama karya a can jahiliya, saboda haka yau yana yin abun da ya ga dama a kanmu. Sai annabi ya ce la khaira fil imara li rajulin mu'min. Ya ce babu alheri, babu alheri mamumini, babu alherin jagorci mamumini. Wato jagorci ba alheri ba ne mamumini. To zuciya da yake shehi a wannan littafin yana so ya kai mu zuwa manzila da zuciyarmu za ta kasance a raye. Duk lokacin da ta ji na manzo ta amsa a take, ta ƙyale son zuciyanta, ta riƙe abun da yake shine daidai, abun da zai kai mu fadar yarda, fadar kusanci. A nan me ya ce? A kasuda da ya ji haka ya ce, ya Rasulallah, aqil imaratika. Ya ce saukar da ni daga wannan naɗi da kamini, naɗin da kamini cire ta. Ya ce me ya faru? Ya ce na ji ka ya manzon Allah kana cewa la khaira lil imara li rajulin mu'min, babu alheri mamumini ya kasance jagora. To da na ji haka kuma ya manzon Allah ta faɗi a raina. Sannan wannan kuɗi da na karɓa na ce maka ka bani daga cikin abun da yake dukiya na zakka saboda na kasance jagora, ka bani shi ma ya Rasulullahi gashi bana son kuɗin nan. Ya ce me yasa? Ya ce na ji ka ce Duk wanda ya nema alhalin yana da wadata, ciwo ne a kai, cuta ne a ciki. Saboda haka ya Rasulallahi, saukar da ni daga naɗi da ka naɗa ni, kuma gashi wannan ma ka karɓa. Sai ya ce huwa kadhalik. Manzo ya ce haka yake, in shi'ta faqud, in ka so ka ɗauka, in shi'ta faɗa, in ka so kuma ka ƙyale. Ya ce bal ada ya Rasulallah. Ya ce ya Rasulallah, zan ƙyale ta ne. Saboda me sa? Saboda ya haskaka da bin manzo da umarninsa, kuma jin manzo abu ne wanda yake da girma a wajensa. Saboda haka ya riƙe hannu biyu yana ji ya wanku daga wannan. Haka ake so mu wanku daga duk wani hali da ya kauce idan mun ji manzo bai son haka. To a nan sai manzo ya saukar da shi, ya ce nuna mini wani wanda zan nada. Sai ya ce ga wane. Sai ya nada shi. Da ya nada sa, sai wane ya masa complain, ya ce ya Rasulallahi, a cikin garinmu da duka arna suke, idan zafi ya zo suna fita garurukan kewaye su ɗebi ruwa. Ya ce yau ko mun kasance musulmai, kewaye kuma arna ne, ba yadda za yi a zafi mu je muna neman ruwa a rijiyoyinsu, a sanyi dai ruwan yana isan mu. Saboda haka ya za mu yi ya Rasulallah? Ya ce ku kawo duwatsu guda bakwai. Aka kawo, ya murza su da hannayensa masu albarka. Ya ce ku je ku jefa ɗaya, a wata riwaya ku jefa bakwai da sunan Allah. Ya ce tun da suka jefa ba su ga wato ƙarshen wannan rijiyan ba, ba su ga ƙarshen wannan rijiyan ba. Wannan albarka ta manzo sallallahu alaihi wasallama. To duk lokacin da ka kasance ka sa manzo a sha'aninka, haka albarkan nan za ta kasance a jikinka, a zuciyanka, a kallonka, a jinka, a tafiyanka, a duk wani faɗinka, a duk wani harkanka, kuma ba ta ƙarewa ila yaumiddin. Saboda haka ka sa manzo cikin lamarinka, kuma ka kasance mai karɓan shi a limaminka, kuma hakan shine limaminka da Allah ya aje maka shi. Lalle lokaci ba zai bari a ba da fawaid na wannan littafin duka ba, saboda mun ja lokaci sosai. Ban san ko za na'am. To alhamdulillah. Sannan littafin ya shafi adab da yake tsakanin ƴan uwa muminai. Adab da yake tsakanin ƴan uwa muminai. Ya bayyana cewa ƴan uwa muminai guda uku suke. Ƴan uwanka a musulunci. Akwai wanda yake samanka, akwai wanda yake daidai da kai, akwai kuma wanda yake ƙasa da kai. Wanda yake samanka in ka haɗu da shi, hidimta masa. Wanda yake daidai da kai, ya ce kana iya ka hidimta masa in ka so, amma kar ka nemi lalle sai shi ya hidimta maka. Wanda yake ƙasa da kai, shi ma yana buƙatan mulatafa da rahama daga gare ka, kana mai isar mishi da saƙonni da zai amfane shi, ka kira shi zuwa daidai. Sai ya buɗe babin da mahabba tsakanin wato ɗan uwa mumini da ɗan uwa mumini, tsakaninka da kai, wato tsakanin muridai gabaki ɗaya da ƴan uwa muminai gabaki ɗaya. Har ya bayyana cewa wannan ka so shi saboda yana kiran ka zuwa Allah ne, saboda ya nuna maka cewa ya karantar da kai littafin Allah ne, ya nuna maka hanyar Allah ne. Idan haka ne son, to lalle wannan ya kasance so dan Allah. Kai ya kai gama ga ya ce idan ka kasance mai son iyalinka saboda tana mai kare ka daga faɗuwa a alfahsha, kuma tana mai hidimta maka har ka samu lokaci kana mai ibada. Misali da za mu bayar kamar Ramadan, lokacin marece, lokacin la'asar, lokacin zikiri ne. Su suna kicin, suna aiki, suna hidimta maka. Da a goro kake baka da ita, kaga ka kama hanya ka je waje kana mai neman abinci. Sai Allah ya yi kana tare da ita, sai ta kasance mai hidimta maka a wannan lokacin, sai ka samu daman yin ibada. Ka so ta dan wannan, ya ce wannan ma za a irga shi so dan Allah. Sannan ya yi magana akan mu'amala da yake tsakanin muminai, mu'amala ta tawadud, mu'amala ta rahma, mu'amala ta jinkai, mu'amala ta mutanen da suke muminai. Ko da kuɗi ne za ka cire daga ajifinka don ka isa wajensu suna wani gari, don ka isar musu da saƙon Allah a halin ba su da mai isar musu. Ya ce wannan abu ne wanda yake wuyanka, wanda ya kamata ka aiwata inda hali. A taƙaice, lokaci ba zai bari a ba da fawa'id ga baki ɗaya ba, kuma wannan hadisai da ayoyi da suke cikin wannan littafin da nasihohi da irshadai, lallai in ka kama ka karanta, in ka je wasu majalisan kawai ka ce da Allah a wani maudu'i kuke so na yi magana, in an baka za ka ga kana da mafita, kana da abin da zai cire ka. A taƙaice, wannan littafi ne da ya kamata a raja'a shi, a ƙara raja'a shi, a haddace hadisai da suke ciki, kuma haske ne da zai haskaka maka manhajinka, ya kai ka zuwa manhaji da yake madalla, ka kasance mai yi ana madalla da yinka, madalla da tafiyanka, madalla da abun da Allah ya aje ka a kai. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salatul Fati uku hadiya ga shey.